Barka da warhaka, barka da wannan lokaci. Suna na Fuad Umar. Kuna sauraron mu live on Kibla FM. Yayan Sheikh Dr. Abdul Jabbar mai suna wato Mustapha Alkali, an kama shi ya fada magana kuma ya yi amai, ya lashe aman nan. Za mu zo mu gwada muku inda ya yi magana, kuma maganan shi kasance ba gaskiya ba ne. Mun ce ya rantse da Allah kamar ya yarda kamar kanin shi Sheikh Dr. Abdul Jabbar ya zage Manzala sallallahu alaihi wasallam. Shi yayan Sheikh Abdul Jabbar ya ce wai ba rantsuwa sai kotu, wai kotu kawai ke rantsuwa. Na ce mishi musulunci bai yarda da haka nan ba. Ya ce shi malami ne. To za mu bar ku ji abin ban mamaki wanda ya karyata maganan da kanshi da bakin shi right now on Kibla FM. Mu ci gaba, mu have wani short discussion. kiblafm.com website mu kenan. Mun faɗi muku gaskiyan duka duka dukan shi, gaskiyan nan kun ji shi right here. Wasu da suka ji wannan sallaman ga, inda kun san yadda jikin su ke zafi, suke firgita. Fuad Umar ya sallama, su da kan sun sani, sun san kamar zai zo ya fasa kwai ya faɗi gaskiya. Kuma ba shakka mun fasa kwai mu faɗi gaskiya. Jiya mun yi magana da yayan Sheikh Dr. Abdul Jabbar mai suna Sheikh Mustapha, yayan shi babba, ubansu ɗaya, ubansu ɗaya, kuma ubansu shine wannan babban bawan Allah mai suna Sheikh Nasiru Kabara, Allah mishi rahma. Da muka yi magana da wannan yayan Sheikh Abdul Jabbar, ina ta jin sunan shi, ana ta fada sunan shi. Duk lokacin da waɗanda suke yada magana cewa Sheikh Abdul Jabbar ya zagi manzon Allah, she su doko wannan yayan ga yana cikin waɗanda suke dokan su yi misali su ce a yayan shi ne, uba ɗaya ne, amma ya ajiye wannan soyayyen da yake da shi, ya zo ya saya bayan gaskiya, ya zo su yi aiki tare domin su yada su ce ya zagi manzon Allah, domin ya saya bayan gaskiya ne, soyayyen gidan ya ajiye shi. Shi yanzu muka je muna bincike, shi wannan yayan shi ga Sheikh Mustapha Alkali, tsakanin shi da Sheikh Dr. Abdul Jabbar, ya magana yake? Na kira shi jiya, na ce ga abin da muka ji, an ce kai kuma ka yadda, kuma mun gan alama, muna da evidence, kana tare da waɗanda kuke yadawa cewa kaninka uba ɗaya Sheikh Abdul Jabbar ya zage manzo sallallahu alaihi wasallam. Shin za ka iya ka rantsi da Allah, da girman Allah, kamar ka yadda kamar kaninka nan yana zage manzo Allah, ya zage shi kuma bai son shi? Za ka yi wannan rantsuwa? Sai alkali ya kasa ya kiyaye wannan rantsuwan. Sai ni man na ga mishi kaman kaga gudun wannan rantsuwan da yana kara tabbatar da mutane wanda suke da shakka kaman bawan Allah na kun san kaman masoyi manzo Allah ne, amma wani kiyayya da wato saɓani she kuka haduri ɗaya kuka kulla mishi wannan sharrin nan. Mutane, yi wannan rantsuwan nan ka fidda wannan shakku. Shi ya shuru, ya kasa magana, ya kiya, bai yi. Yake ce mini kaman wai a annan ba kotu ba ne, inda kotu ne wurin ake rantsuwa, ba ka zo kana magana da shi on the air ka ce wai ya rantsuwa ba, wai kotu ake rantsuwa. Ni kuma na ce mishi musulunci ba haka ya faɗi ba. Ko ina akwai Allah, in ka yi imani da abu ka rantse da girman Allah, ko ina ya ji ka, ya ci shaidan tsakani da kai da wanda kuka yi rantsuwan nan. Ke sa ka yi rantsuwan nan. Ya kiya, ko kotu ake rantsuwa. Mun buga muku ɓangare inda ya fada wannan magana, ya kiya, yake cewa kotu wurin zai je rantsuwan da. Ni ma nake ce mishi musulunci bai faɗi haka ba. Sa'annan mu zo mu gwada muku evidence da za ku ji da kunninku wanda zai gwada kaman shi kanshi ya san kaman ba tsarin musulunci ba ne, yana gudun rantsuwan nan, domin na ce in ya rantse da Allah, in ya karya, Allah ya hada shi da hatsarin mota. Za ku ji da kunnuwanku inda zai yi nafsi-nafsi, ya gudu bai yin rantsuwan nan. Sannan mu dawo ku ji wani abin ban mamaki da yake shi guda gudan shi Mustapha Alkali shi kuma ya yi wannan nan. Ku yi muna fa'al na yanzu nan Kibla FM, mu ji abin ban mamaki.
Akan mutuncin annabi ne. Kai ko ka fi damuwa da wani malami.
A ai mana
Ka fi damuwa da wani. Ni ko ni annabin na fi damuwa da shi.
A ce sa na ce ka yi rantsuwa.
Ina tambayar ka.
Ka rantsuwa.
Yanzu wani ya zo ya ce.
Na'am Sheikh.
Wani ya zo ya ce.
Ni wannan wanda kake gaya mun sunansa yanzu, ni ban damu da shi ba irin yadda na damu Annabi. Kai kuma ni inda muka rabu da kai, ka fi damuwa da wannan da kake magana.
A ba gaskiya ba haka ba ne ba, a Sheikh, ba haka ba ne.
To ai ne maka misalai duk baka amsa mun ba, amma kuma kai sai karkata na kake zuwa wani.
A na baka haƙuri, na ce tsakaninka da Allah ka rantse da Allah kaman ka yarda kaman bai so manzo Allah kuma ya zage shi.
Duk wanda zai zo a shari'ar musulunci ya ce ga wani ya zagi Annabi, kuma ya faɗi zagin ko ya faɗi wata mummunar kalma.
To wasu sun ce
maimaita a musulunci wannan laifi ne.
Wasu sun ce Wasu sun ce me yasa kake guduwan ka yi rantsuwa ka ce ya zage shi bai son shi?
Ina gaya maka.
Sun ce me yasa kake guduwan rantsuwan?
Eh?
Sun ce me yasa kake guduwa ka rantse da Allah kaman ka yarda Sheikh Abdul Jabbar ya zage manzo Allah kuma bai son shi? Me yasa kake guduwan faɗin haka? Wannan rantsuwa.
To a nan zan rantse ba a kotu zan rantse ba.
A ai domin ka fidda mutane.
Nan ai ba kotu ba ne.
Na gane a Sheikh, amma domin a fidda mutan duniya cikin shakku.
Nan ai ba Nan gidan rediyo ne, ai ba kotu ba ne.
Na kuna sauraron mun Cable FM, suna na Fuad Umar. Mustapha Alkali Sheikh, yayan Sheikh Dr. Abdul Jabbar, dabaran da ya jiya ya kiran son ke nawo. Wani za ka rantse da Allah shi cikin kotu. In za ka yi rantsuwa da Allah fa wo cikin kotu kawai za ka kai wannan abin nan. In mana ga na ce mishi kaman musulunci bai faɗi haka nan ba, ba wannan sadi cikin musulunci. Kaman in za ka rantse da abu, a yarda da abu, ka sa sunan Allah cikin she kotu. Dabara ne kake yin domin kaka yi rantsuwan. To yanzu ga wani kuma evidence nan, ku ji da kunnuwanku, muryan shi Alkali Mustapha ga guda-gudan. Ku ji wani maganan da ya yi cikin ɗakin shi, cikin ɗakin shi fa, ba kotu ba, cikin ɗakin shi wannan magana, ku yi wannan maganan nan.
Ko ba komai, ni a aƙidata a yanzu, a matsayin da na ɗauka, wallahi billahi lazi la ilaha illa huwa, wallahi billahi lazi la ilaha illa huwa, ko duk ‘ya'yan malam sun dare wa halifa, to wallahi ni ina tare da shi. Wallahi duk ma a ce sun je kun an je an haɗa kan an yadda ma cewa ko ma shine ba shi da gaskiyan, to kai ni ko shine ma ba shi da gaskiyan, to ni ina tare da shi.
Kuna ji ko? Muryan Mustapha Alkali kenan yake wannan rantsuwa da ya ce ba yi she cikin kotu, cikin ɗakin shi kenan yake wannan rantsuwa. A kan ba ko ba wani abu kuma ba, kan wani gadama cikin gidansu yake wanga manyan manyan rantsuwa, wallahi billahi lazi la ilaha illa huwa, yake wannan manyan manyan rantsuwan nawo kan wani kujera cikin gidansu kenan, gadaman gida. Amma ya ce ko ba yin rantsuwa da Allah she kotu. Haka nan na gaya muku yana dabara ne gudu wannan rantsuwan na jiyan nan da muka ce rantsi da Allah kamar ya yadda kamar kanin shi Sheikh Dr. Abdul Jabbar ya zage manzo Allah kuma bai so manzo Allah. Muka ce yayi karya, Allah ya haɗa shi da asarin mota. Shi dabara ya gudu, wai ba rantsuwa shi cikin kotu. Amma gashi nan mun bari kunji cikin ɗakin shi wannan rantsuwan ga. Ba su son gaskiya fa. Yana guduwa, suna guduwan wannan rantsuwan nan game da Sheikh Dr. Abdul Jabbar na domin ya san karya ne, ba gaskiya cikin wannan maganar sunna. Gashi nan abin da bai da wani too useful, bai da useful compared to sha'anin manzan Allah, bai da useful, garbage. Sai kai ka zo kana ta cikin ɗakin ka kana manyan manyan rantsuwa, wallahi billahi lazi la ilaha illa huwa. Amma gashi nan kun ya da cewa ya zagi manzo Allah. Wannan wallahi billahi lazi la ilaha illa huwa da kafadin nan na ta wannan rantsuwan kuma ka ce kanin kan nan ka yarda kamar ya zagi manzo Allah, shi ka kasa. Don adili ka san abin da ake ciki. Shi kanshi bai yarda da wannan abin ba, amma fada, kiyayya, zafi cikin juna yana tura mutum ka yi wa irin wannan abin nan. Amma da yake maganan sai ya manta kamar shi da Fuad Umar ke magana.
Yana ta magana, ita magana, amma ta ƙarshen fira mu kuje ku ji tun farko, shi ya ce wani yi jaridanci da shi, gashi nan inda shi bai yafe ba, Ubangiji ya menene kaza. Na ce wani laifin ne maka sun gaban dan ce ka rantse da Allah kamar abin da kake yadawa game da kanin kan nan ka yarda kamar gaskiya ne, in ba ka faɗi gaskiya ba Allah ya hada ka da hasarin mota. Ai wannan muna taimakan ka ne ka fita cikin irin wannan abin, tun da ka kasa rantsuwan, amma ka je kan cikin ɗakin ka kana rantsuwa game da wani abin da yake wato bai kusa da batun shanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daraja ba. Wurin kana amma ba kotu bana yi. Kaga yana duniya ke gan abin yana fitowa, yana fitowa. Muna gaya muku, muna gaya muku wannan lamarin ga su kansu sun sani. Sheikh Dr. Abdul Jabbar, wanda maulidin shi cikin Kano ya fi kowa yawan mutane, maulidin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, suka zo suka yi wani cuku-cuku, suka ce wai ya zage manzala, suka kai shi kurkuku. Kun ransa da Allah kawai abin kuna gudu, amma in ka shiga cikin kasuwa, ka mutanen ga a ji tsoron Allah. In ka shiga cikin kasuwa za ka ga mutumin arewa zai sayi lemu cikin kasuwa, a ce kaman lemun ga, a ce misali 500 naira, naira 500. Sai ce wallahi fa ni wallahi 200 ke da shi, ki mi raguwa, ni wallahi. Lemu ma suna rantsuwa kan lemu, kan lemu fa suna rantsuwa kan lemu. Haka kuma zai je sai wani abu, a wake ne ko shinkafa ne, ya zo wurin nan, haka kuma zai tashi, wallahi kin gani ni gaskiya abin da ke aljihuna duka shine a naira wato 6,000, kin ce kuma kina buƙatar 10,000, wallahi ni wallahi shi duka suna rantsuwa kan useless things. Amma ka zo ka rantse da Allah, wannan kalmomi wallahi da kuke faɗuwa kullun na ta wannan rantsuwan nan, ka ce kanin ka yarda kamar ya zage manzo Allah, kana gudu. To irin wanga kiyayya bai da kyau, guba ne sosai in ya shiga zuciyanka. Da shi ka yi rantsuwan nan ka wanke kanka, amma ka kasa, domin wannan rantsuwa an ce in kai ƙarya Ubangiji ya hada ka da asarin mota in kai ƙarya kan wannan rantsuwan, shi ka kasa yi. Yanzu kana nan kana gama mutane kaman baka san ma abin da yasa kai ka faffadi wasu kalmomi ba. Ashe kai kanka ka san kaman ka fada ka tono abubuwa da dama wanda yake ya kara nuna ma mutane abin da muke faɗi watun farkon, kaman ku kun sani sarai kaman Sheikh Abdul Jabbar masoyi manzo Allah ne, amma she kuka team up. Kuma akwai mountain of evidences, hujjoji da dama wanda kuma gwada kaman shi wannan alkali Mustapha, kalmomin da ke fitowa bakin shi kafin a ja yi wannan wato kulle-kulle a kan kanin shi a Sheikh Dr. Abdul Jabbar, za ku ji wani kalmomin da ke fitowa bakin shi game da kanin shi nan. In aka ce maka kaman wannan mutumin guda-gudan ya shiga cikin lamarin kanin nan ya mishi adalci, ka san bai yi, ka san bai yiwa. Conflict of interest. Shi ya ce shi alkali ne fawo, amma conflict of interest kenan bai yiwa. Kai da kanka da kaji zaka ci impossible. Amma kamar da na ga muku, wani abu ne da yake suna deal da shi, maganan gida ne. Mu kuma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya kawo mu cikin wannan shanin ga batun manzan Allah ne. Inda sun saura suna ta mishi irin wannan magana zafi-zafi na faɗin cikin gidan da suke yi tsakanin junansu, da koko wani sabanin siyasa ko wani a Ibn Taymiyya da sauransu sun ce kaza, wani kuma ce ba haka ba ne, inda sun ci gaba suna yi wannan abin nan, kun ga bai dame mu ba. Amma sai suka zo suka ce wai ya zage manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ba gaskiya. Kuma kun ji yanda abin ke da ban mamaki. Mutum ka ce wai ba rantsuwa shi kotu, amma ga kana cikin ɗakin ka kana manya-manyan rantsuwa, ka tashi ana ce ka ransa kuma ka yi wannan rantsuwan nan, kuma ka ce kanin kan nan ka yarda zage manzo Allah, shi ka gudu ka ce wai wannan ba ka yin shi kotu, wai ba rantsuwa shi kotu. Subhanallah. Amma gashi nan daɗin bakin da kake yi cikin ɗakin ka, gashi nan kana ta billahi eh.
Ko ba komai, ni a aƙidata a yanzu, a matsayin da na ɗauka, wallahi billahi lazi la ila illa huwa, Wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, ko duk ‘ya'yan malam sun dare wa halifa, to wallahi ni ina tare da shi. Wallahi duk ma a ce sun je kun an je an haɗa kan an yadda ma cewa ko ma shi ne ba shi da gaskiyan, to kai ni ko shi ne ma ba shi da gaskiyan, to ni ina tare da shi.
Mustapha kenan Alkali. Sheikh Mustapha, kai rantsuwa akan kujera, gadaman kujera, wani shani alifanci da sauransu, kake wannan manyan manyan rantsuwa, wallahi billahi lazi da sauransu. Shi aka zo shanin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, shi aka ce wurin nan ka fada magana da game da wato kaninka, kuma maganan nan wato ba kamshin gaskiya ciki. Rantse da Allah kaman ba kiyayya ko ka rantse da Allah ka ce kaman ka yadda kaman kaninka ne ya zage manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ka ce wai ba wannan rantsuwan nan shi kotu, wannan kotu ake rantsuwa. Na ce musulunci bai ce kotu ake rantsuwa ba, ka kuma kana na ce ka kawo inda manzo Allah ya faɗi haka, shi ka kasa zage shi.
Ai kai kana kai ka fi damuwa da wani ba annabi ba.
A ce nike son ka yi rantsuwa.
Ni kaga ai Matsala ta da kai kenan.
A ka yi haƙuri.
Ni ko ne matsala ta ni a kan mutuncin annabi ne. Kai ko ka fi damuwa da wani malami.
A ai ma
Ka fi damuwa da wani. Ni ko ni annabin na fi damuwa da shi.
A ce sa na ce ka yi rantsuwa.
Ina tambayar ka.
Ka rantsuwa.
Yanzu wani ya zo ya ce Wani ya zo ya ce ni wannan wanda kake gaya mun sunansa yanzu ni ban damu da shi ba irin yadda na damu annabi.
Na'am Sheikh.
Kai kuma ni inda muka rabu da kai, ka fi damuwa da wannan da kake magana.
A ba gaskiya ba haka ba ne ba, a Sheikh, ba haka ba ne.
Ka gani? To ai ne maka misalai duk baka amsa mun ba, amma kuma kai sai karkata na kake zuwa wani.
A na baka haƙuri, na ce tsakaninka da Allah ka rantse da Allah kaman ka yadda kaman bai so manzala kuma ya zage shi.
Duk wanda zai zo a shari'ar musulunci ya ce ga wani ya zagi annabi, kuma ya faɗi zagin ko ya faɗi wata mummunar kalma. Ya maimaita, a musulunci wannan laifi ne.
To wasu sun ce Wasu sun ce Wasu sun ce me yasa kake guduwan ka yi rantsuwa ka ce ya zage shi bai son shi?
Ina gaya maka.
Sun ce me yasa kake guduwan rantsuwan?
Eh.
Sun ce me yasa kake guduwa ka rantse da Allah kaman ka yarda Sheikh Abdul Jabbar ya zage manzo Allah kuma bai son shi? Me yasa kake guduwan faɗin haka? Wannan rantsuwa.
To A nan zan rantse ba a kotu zan rantse ba.
Subhanallah. A ai domin ka fidda mutane Na gane a Sheikh, amma domin a fidda mutan duniya cikin shakku.
Nan ai ba kotu ba ne. Nan ai ba Nan gidan rediyo ne, ai ba kotu ba ne.
Jama'a, kun gani, kun ga anyan da ya bi ya dabara yake yin rantsuwan nan. Amma ka je daki kana wani rantsuwa daban kan shanin kujera. Wurin nan kuma kana billahi lazi la ilaha illa huwa. Amma nan da aka ce ka yi, in kai karya Allah hada ka da hasarin mota, sai ka gudu ka zo cewa ba rantsuwa shi kotu. Ba su da gaskiya, ba su da gaskiya ko kadan. Da za mu kulle phone lines nan, amma in dai kana sauraron yanzu nan kana da wani magana, ka kira yanzu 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 nan, mun bari ka fada wani magana ɗaya. Eh, in kana jin mu yanzu kana da wani magana da ka faɗi, za ka ga kira. Abinda wannan abin maganan gai fahimtar da kai, me ka fahimce? Domin ni ya fahimtar da ni cewa kaman Mustapha Alkali ba gaskiya cikin sha'anin shi, domin ya fada wani magana ɗaya ya je wani abu kuma daban. Za mu duk wani kira yanzu nan mu ji bakin mai shi, a sannan mu zo mu kulle phone lines nan mu wrap up. Mun kawo muku evidences nan, ba mu magana kawai fa, muna zuwa ne mu kawo muku evidence ka ji kai ka me shi bakin ya mai ya lashe ya mai nan in ji wani. Salamu alaikum, ya suna, daga nake kira? Na'am.
Wa alaikum salam. Da fatan kana lafiya.
Lafiya kalau. Na'am, muna jin kan Cable FM.
Mai magana Ibrahim Abubakar Jofal Fara daga nan Kano. Alhamdulillah, Allah ya saka maka da alkhairi irin wannan ƙoƙari da kake yi.
Amin.
Ka dai ga bawan Allah gajiya kai da shi ya rantsi ya ki rantsi, a gashin ya zo na rantsuwa akan abin da bai kai rabin rabin rabin.
Ko takalmi manzo Allah.
Ma bai zai yi ba, bai ma zai yi ba kwatancen gaba ɗaya.
Kaga?
Ana magana annabi, wa yake magana? Ana magana annabi a rantsi akan zagin annabi, wa yake magana wani zagi akan wani halifa ko wani waye? To amma gashi ya ƙi rantsi akan zagin annabi, ya rantsi akan wani halifa. Kuma har cewa ko da shi ne bai da gaskiya.
Subhanallah. Wannan musulunci bai da wannan ba. Bai dace ba.
Ko da shi ne bai da gaskiya. Kuma ya rantse, kuma babban rantsuwa irin wacce kake son ya yi akan annabi, amma ya yi ta akan halifanci.
Subhanallah. Unbelievable.
Allah. Saboda haka alhamdulillah dai duniya tana ƙara fahimtar dai wannan zalunci da aka yi wa Maulana Amirul Wa'izina.
Karara.
Saboda haka ba abin da za mu ce da kai sai godiya irin wannan ƙoƙari da kake na dafawa gaskiya.
Mun gode maka.
Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya tsare mana kai.
Amin, amin. Mun gode dan uwa da kira daga Kano, Nigeria. Kuna sauraron mu Kibla FM, suna na Fuad Umar. Ga wani kira kuma nan. Salam, ya suna, daga nake kira? Oh, wannan mai shin ya samu wani matsala ne. Domin za mu kulle phone lines nan, a yi maza a kira faɗi maganan nan ya so mu kulle line. Gaskiya na ta bayyana. Ubangiji ke nau da ya ce wai shi bai bacci na. Ku ba ku yarda wannan magana ba ne. Ubangiji bai bacci. To wannan kira mun doke ka su biyu ke ga. Wai networking ka bai baka dama kai kiran. Ka duba networking na ka gyara. Wani ne ina ce daga Ivory Coast. Shi sa ya duba ya gyara ya sake kira. Ya duba ya gyara ya sake kira domin ba za mu ci gaba muna ta samu wannan matsala da shi ba. Ya ce wai networking da kake kai nan bai baka dama ka yi maganan nan. Shi sa ka duba ka gyara ka sake kira. Gaskiya na ta fitowa, yana ta fitowa. Wanda ka ga yanzu ga yana cikin duhun nari yanzu nan, to wannan mutanen nan yan fi kulubin maradun kenan. Su kenan, su dai antu aya ya ce wai zukatan su nan akwai ciwo, kuma Ubangiji ya ce wai ya kara musu ciwon nan. Su ka gani ba ka ya ka gan su gan gaskiyan su karɓi, ba su yawa. Ta kaka mutum zaka ce wai a ba ran soshe kotu, sai ka yi dabara ka burp, amma sai ka je kan cikin ɗakin ka kana ta rantsuwa rantsuwa kan wato kujeran halifanci cikin gidanku. Ga batun manzalan da ya dami al'umma. Eh, subhanallah. Ina ce mun kulle phone lines nan yanzu. Eh, mun kulle phone lines nan. In muka ce za mu doki calls nan ya extend mu beyond a lokacin da muka ajiye for wannan shiri. Amma ina ce duniya kowa ya gan gaskiya, kuma za mu ci gaba da fitowa da gaskiyan nan cikin kowane abu ne. In dai gaskiya bayyana shi kenan fa. In ya bayyana gashi nan karara. Ta yanzu ga ku ta ƙoƙari kuna cewa wai Fuad Umar kar ya fito da gaskiyan nan, eh, kar ya ta nanatawa. Yanzu kuna son yi kariya kenan ko dai me? Eh, kuna son yi kariya. Ga abu na nan gaban mu muna kallo. Sai sauran na me ina wani kame kame a ba zan yi ba. Ya kamata wanda yake suna cikin duhun nan a kawo musu evidence ne, suna ganewa, suna gan gaskiyar maganan nan kowane lokaci. Alkali Mustapha, ka ji tsoron Allah. Abinda ka zo ka faɗi ka ce wai ba rantsuwa she kotu, gashi duniya an gan kaman ba haka nan ba ne. Da muryan kai da kanka aka karya ta wannan maganan nan. Ga wani kira. Salam, ya suna, daga nake kira? 30 seconds.
Barka da warhaka Mustapha, barka da warhaka.
Barka ka dai.
Yawa, kana waya da Mustapha Usman Adamu, garin Gashuwa, jihar Yobe.
To, duniya na sauraron kan Cable FM.
Yawwa Mustapha, jiya na samu sauraron bayanin ku da kai da Mustapha Alkali. To ɗazuma na ga wani sako da ya saki, ma na ɗan samu saurara da kuma tun lokacin da nake sa ran na san za ka program a kai, in kai program a kai ina buƙatar ni ma zan ɗan bibbi wani abu a cikin al'amuran da ake yi.
Na'am.
Na ji yanzu ka jona yana ta maganar shi kare annabi, kare annabi. Alhalin kuma maganar kare annabi ƙarya ne, suna amfani da wani abu ne kawai su sa sunan annabi saboda biyan buƙatansu. Mr. Fuad. Mr. Fuad.
Na'am.
Idan kare annabi suke so, idan har da gaske suke, Ai a cikin Bukarin da Musulun ga hadisai na birjikir, kamar magana Anas da yake ta yi. Ai akwai hadisinsa da yake cewa Annabi yana zagaye matansa su tara a awa ɗaya, da daddare ma su tara a awa ɗaya. Me zai hana in kare annabin zai yi da gaske ya farwa wanda ya rubuta wannan magana ga Annabi, ko kuma wanda ya kirkira wa Annabi ya ce ya aikata wannan abin game da Annabi? Sannan kana ji na, Mustapha Art?
Muna ji.
Magana na gaba na biyu, yana maganar wai Malam Abdul akan wai ya faɗi maganar ɗan daudu akan Annabi. To ina ƙalubalantar sai ya kawo lafazin da inda Malam Abdul ya ce ɗan daudu. Wannan gabar da yake maganar wai malam ya buɗi baki ya ce ɗan daudu ya mada Annabi, to wannan kwata-kwata duk karatun malam gaba ɗaya ba inda ya danganta Annabi wannan magana. Idan wannan magana yake so ta hakikarsa, ya je ya tafi magana yaƙin Uhud, a nan zai je ji magana da malam yake faɗa. Kuma ita ma wannan magana ba ta daga cikin ƙarar da suka je suka kai kotu, sun cire ta, ita ba ta daga ciki. Magana da ta zo ta na wannan hadisin, yaƙi ne aka zai na yaƙin Uhudu. Ana da ce wai Annabi ya laɓe yana cewa wa zai koro mai kafirai ya bashi aljanna. Sannan har Abu Ɗalha wai yana magana Annabi ya kawar da kansa kaza, irin dai wanda ya zamana mutum dai wanda dai kamar soko ne ko dolo ne haka da yana abubuwan da bai dace ba. To a nan ne malaye wa'annan maganganun, amma ba inda ya ambaci kalmar, ba inda ya ambaci kalmar ɗan daudu. Idan kalmar ɗan daudu yake so da gaske, ai ga Gadon Ƙaya nan yanzu ya buɗi baki ya ce ‘'yan daudu suna higa gidan ma'aiki, wa iyazu billahi. Kuma an jona mai malam yana mai da martani akan mu ringa faɗa wa annabi mu irin wannan abubuwan, kuma akwai ta a rubuta a cikin Bukarin. Idan kishin Annabi yake da gaske yake, ba munafurci ba, ba ƙarya ba, ya fito ya yaƙi wannan abin da aka gaya wa Annabi shi mana. Magana ta gaskiya ba, ya za a mai da mutane ba su san me suke ba, ana cewa wai ana kare Annabi, ana kare Annabi, ga abubuwa nan an danganta Annabi wanda ko babanka za a danganta ba za shi halifan da yake ta cewa halifan wani abu in za a gaya halifan ai ba zai yadda ga, amma an gaya Annabi yana cewa Anas kai malam yana bin su bahin su tabbatar da sanayyar Anas ga Annabi, sannan Anas ya ba da labarin cewa Annabi ya ma aikata abu kaza.
Mun gode maka da kira dan wa Allah saka da alheri. Kuna sauraron mun Cable FM, suna na Fuad Umar. Ina ci kiran nan yana so yayi yawa. Mu aje kiran nan nan. Na so ya mu da shi two bonus calls, amma ya take wani 2-3 minutes. Maybe another 3 minutes. Another 3 minutes, mun kara minti 3 kuma. Sannan sai sa cikin wannan minti 3 nan, wanda baka samu an doki kiran ka ba, ka kira yanzu nan ka fada wani magana cikin minti 1, sannan mu gama. In ka kama shirin yanzu ne, yanzu yanzu ne ka kama wannan shiri, ka koma tun farkon shiri ka ji mamaki, ka ga yadda Mustapha Alkali yake amai, in ji wani ya lashe amai. Wai ya amai fa, yi kuma lashe amai. Ka san an yi wani abu kenan fa. Mutum an ce ka rantse da Allah, maganan da kuke yadawa cewa kaninka kana cikin wanda kuka ce wai ya zage Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai aka ce ka rantse da Allah kamar ka yarda da wannan maganan. Sai ka kiya, ba ka yi rantsuwan ba. A'a, rantse da Allah fa. Sai ka kiya, ka ce a kotu ake rantsuwa. Ni ma na ce maka maganan nan ba haka nan ba ne. Ubangiji yana koyina. In ka yadda za ka yi rantsuwan, in kai karye kama ka, ya kama ka ko'ina kake. Yi rantsuwan nan ce ba haka ba ne. Amma shi aka waye gari, ga kanan Alkali kana cikin, ya ke kiran shi, cikin dakinka kana rantsuwa. Ai Alkali, kana cikin dakinka kana rantsuwa. Wannan ba kotu ba ne. Kana ta rantsuwa, manya-manyan rantsuwa kan sha'anin kujera, kujera lifancin gidanku. Ku ji shi, ku ji shi fa, ba ni na faɗi ba, ku ji.
Ko ba komai, ni a aƙidata a yanzu, a matsayin da na ɗauka, wallahi billahi lazi la ilaha illa huwa, wallahi billahi lazi la ilaha illa huwa, ko duk ‘ya'yan malam sun dare wa halifa, to wallahi ni ina tare da shi. Wallahi duk ma a ce sun je kun an je an haɗa kan an yadda ma cewa ko ma shi ne ba shi da gaskiyan, to kai ni ko shi ne ma ba shi da gaskiyan, to ni ina tare da shi.
Kun ji manya-manyan rantsuwa, alhali cikin ɗakin ka kai, ba kotu ba. Ka zo ka yi rantsuwa game da manzan Allah, ka ce wai wannan kotu ake yi. Subhanallah. Wai ba rantsuwa sai kotu. Na ce musulunci bai nuna haka ba. Ka gani, amma ka je Allah guda gudan kake rantsuwa da shi nan, amma cikin ɗakin ka. Salamu alaikum, ya sunan ka, daga nake kira?
Sunana Yusuf Haruna, ina kira daga Bauchi.
To, dan wayi magana on Cable FM.
To, Malam Fuad Umar, sannu da ƙoƙari.
Masha Allah, mun gode.
Ubangiji Allah ya saka maka da alkhairi.
Amin.
Ai wannan ba za su iya komai ba, Fuad Umar. Wallahi tallahi ka gama jijjiga bawan Allah nan. Ya jijjigu yanda ya kamata, sai dai mu ce Ubangiji Allah ya saka ma da alheri.
Amin, amin, amin.
Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya saka da alheri. Fuad, na kira ne in yi jinjina, in yi godiya saboda yanda ka jijjiga alƙalin ƙauye.
Na samani na ka kira ne mu jijjiga juna ne, amma ka zo da fata alheri ne.
Shi kansa ya fahimci A na zo da fata alheri ne saboda na ji yanda ka jijjiga alƙalin ƙauye, abun ya yi yadda ya kamata.
Mun gode maka, Allah saka da alheri.
Duniya sun fahimci cewa akan ƙarya yake, eh.
Eh, ba gaskiya, mun gode ƙwarai dan wa daga Bauchi, Nigeria. Ba gaskiya cikin maganan alkali. Next time in ka shigo gonan Fuad Umar, ka sa takalmi kuma na ƙarfe. In ba ka kaya haka zai ta yana ta saukan kafanka, kana ta jin jiki. Kaka zo gaya haka. Ka gani, ka yi magana papa with confidence, amma gashi nan kaga duniya, mutane ana cikin mamaki. Gashi nan ko rana ɗaya bai kai ba, mun zo mun nuna kaman dabara ka yi ka gudu don ka kai rantsuwan nan. Ka ce wai she wato ina sai kotu ake rantsuwa. Kaga ka karya ta kanka, gashi cikin ɗakin ka kana rantsuwa fa. Kuma abin da kake rantsuwa kan shi nan bai ka sha ni manzo Allah ba, kujera cikin gida ne, kujera ne cikin gida kuke gadama kai kake wannan rantsuwan nan. Kujera ma wato ka gani ko takalmin manzo Allah ma ka ji yanzu nan, kaga mun fe mun hankali mu na wurin na yafi kan kujeran nan. Ko takalmin manzo Allah wurin ka je kana rantsuwa manya manyan nan. Amma ka rantse da Allah kaman abin da kuke yada wannan, ka yadda kaman kaninka Sheikh Abdul Jabbar bai so manzo Allah, ka yadda kamar ya zage shi, shi ka ki wannan rantsuwan nan. An gama, an gama. Duniya wanzu ana kara gane gaskiya ne, kuma mun ci gaba muna tonowa gaskiyan, muna bayyana gaskiyan nan da ikon Ubangiji. Website na Cable FM shine www.cablefm.com. Ku log on kan wannan site ku yi amfani da resources mu. Akwai kuma nambobin mu da ake ɗauka kiran mu duk lokacin da muke shiri. Mun yi alkawari, gaskiya ne fa Cable FM, in gaskiya na nan ba kan da zaka yi da mu mu tanye ka bata ma wani shanin shi ko ka fitine rayuwar wani wanda bai san hawa ba, bai san sauka ba. Ba mu yi wannan abin nan. Ba wani alhairin da zaka muna na kuɗi ko wani yabo da zai sa mu taimaka maka. Allon kwasa gaskiya a ɓoye gaskiyan nan. Mu na gani do it, ba mu yi. Na gaya muku kuma na sallame ku. Until the next one, ina ce muku salam.